Najeriya, a wanne irin hali muke a ƙasata? Ana kashe al'ummar nan yankin, naji shiru ake a ƙasata. An kashe ɗai a can, naji har da ƙwaya to suke.
Wai Allah na.
Sannu da dawowa.
Yawa.
Ya hanya?
To alhamdulillah.
Yanayin kasuwa?
Wallahi dai sai godiya, al'amarin sai haƙuri.
To Allah ya sa mu dace. Bari in ɗan zo.
To.
Gashi.
To, wani abu kuma ya samu haka?
Wallahi wata ƙawata ce ta zo ne mata kitso.
To.
Shine sai aka ɗan yi wannan.
To, ni dai na san ban ban wani kuɗin cefane ba kuma ban bar komi ba. Amma kuma to, alherin Allah kenan.
Wallahi.
Sai rayuwa in aka ce a haƙuri ko da yaushe haka abubuwa suke kasancewa.
Haka ne.
Ina yaran gidan nan, ina su Khalifa?
Khalifa ya je ɗiban ruwa, ita kuma Sarayya na ɗakin karatu. Sarayya!
Na'am.
Zo nan tana neman
Alaikum salam.
Baba, an dawo. Ina
Allah ya yarda, lafiya alam. Na gajiya. An dawo ya makaranta, an je ko?
Mun je makaranta, an ban saƙo in baka.
To, na'am.
An ce a bada kuɗin makaranta, in ba haka ba ƙarshen sati za a yi kora.
To, insha Allah sabuwa in ji manya. To shikenan, ki je a zuciyarki cewa za a baki, ki je, kin ji ko? Insha Allah za a baki ma kafin satin. Allah zai buɗe insha Allah. Wa'annan azzaluman ƙasa duk abin da suke fata da mu, Allah ta Allah ba tasu ba. Zaluncin ƙasar nan ya yi yawa. Abin ne ya kai inda ya kai.
Gaskiya kam ai sai haƙuri rayuwa.
Ta'addanci na safe daban, na rana daban, na dare daban, kai. Hawan jini dole ma ya cin maka, ya zo da ƙafafun shi ya hauka.
To mai gida, ai harakar ce sai haƙuri, Allah dai ya sa mu dace.
Ba ruwansu to, amin. Da can ai na alheri muke fata, Allah ya ƙaro kawo shi, kin ga ga suna iri-iri. Allah yana buɗe ƙofofin shi.
Gaskiya ne, to Allah ya sa mu dace.
Amin, darajar Nabi Rahmati, Allah ya sa.
Kai, wallahi wanga yanayi na rasa gane abin da ke faruwa, billahi lazi. Wai ya za a ce yanzu haka yunwa nake ji? Ya za a ce ku zaɓi mutane kuma su dawo suna gallaza maku? Fi sabilillahi.
Allah sarki. Ai wallahi ina iya gaya maka wannan yanayi, wanga yanayi, kai dai kawai ka bari. Babba waya gare ni yanzu, ka diba ka gani. Karama hucewa. Sannan ina iya ce maka gidana an yi kwana 4 ban ci abinci. Kuma gwamnati ta mu ci. A haka gwamnati ta mu ci. Allah sarki.
Honorable namu da ya hito ya ce yana so ya ci. Nan mun taɓa magana da kai. Na ce wannan mutumin naku ba bai da tausayi, har a gidan shi ba tausayi gare ba. Balle ni nan na so ku gwada honorable namu da ya hito ya ce yana so nan na kawo
Na riga na gaya maka lamarin nan duk guda ne. Ko naku ya hau haka zai yi.
Kake gani? Ko?
Kai, ku dakata da Allah.
Kai dai bari.
Ni ina ganin mu dai zo ma dai mu bar zaɓen waɗannan miyagun kawai shi yahi.
Ko?
Kawai shi yahi.
Anya kana ganin Oke, yauwa yana nihin abin ma zaɓen ka.
Zaɓen ma sai mu watsa mu tattara mu zubar. A bar zaɓe ko?
Mu bar shi kawai.
Sai mu zubar.
A bar zaɓen.
Mu bar shi kawai.
Assalamu alaikum.
Ina ga kawai a bar zaɓen.
Allah ba mu mai ya nuna mun.
Assalamu
alaikum assalam. Sanar da zuwa akara maka Allah.
Barka dai.
Akramakallah, kullum ina ganin ka kana bi tana akramakallah.
Wallahi kawai ai na jiyo kuna tattauna wasu maganganu shi ne ce ya kamata in zan dan tsaya mu dan tattauna.
Wallahi mahita muke.
Wallahi mahita mahita. To ai kun san rayuwar nan yanzu gaba ɗaya ba mafitar da ta wuce a koma ma Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda duk dokar da ba ta Allah ba, to ba abin da abbayanta sai wahala da ukuba kawai. In dai kace zaka sallama ma azzalumi, ka bi shi, kana sanar da zalunci yake maka, ka ce zaka bi shi ka sallama mai ta zaluntar ka, to kuma ka baka gaji da fadawa cikin ukuba ba da kunci, in dai ba doka Allah yake bi ba. Saboda haka mafita ita ce kawai a koma ma Allah. Ba wani wai zaɓen wancan me PT party APC ne, kawai a koma ma Allah gaba ɗaya, ita ce mafita.
Kuma wai ka san Wallahi.
Abin da na ji 'yan Shi'a na faɗi ne, suna cewa a koma ma Allah.
A bar zaɓe ko?
Kai kana nufin mu yi shi'a? To wallahi in dai shi'a ce ba mu yi.
Wai da ma shi'a yake nufi mu Yawwa.
To ba mu yi dai.
A ba mu yin shi'a je a halbe mu gaban.
To a saurara a fahimci. Ba ina nufin ku shi'a ba.
Haba, mutum nawa aka harbe?
Abin da nake nufi shine a koma ma Allah subhanahu wataala. Ai ba sai kai shi'a za ka koma ma Allah ba.
Shekaran jiya honorable ya ban
Yanzu idan ka je ka dangwala zaɓe da kanka, to ka fa yadda da wannan da ka zaɓa. Yanzu ba ku ne kuke complain kansu ba?
Wallahi.
Kuma ko kuka zaɓe su, kuma kun san azzaluman ne.
Can da kuma mun san su, wallahi.
Kuma wasu kun zaɓa sun muku, kun ƙara zaɓa wasu sun muku, haka za ku ta zaɓa ana muku ana muku. To abin da nake nufi shine ku aje wannan ku koma ma Allah subhanahu wataala.
Kuma ba ka san wani abu ba.
Ni kun ga ban zaɓe, na koma kawai na ji doka Allah kaza ta ce in yi kaza da shi.
Haba, biri ya kama da mutum na ga kuma wahala ne. Biri ya kama da
Kuma baka sauna ba, bai kwasa albashi. Ina bai kwasa albashi.
Kaga da 15,000 ita amma Ni ma dai nan.
Wallahi wallahi. Wallahi akar makalla dai
Na kike ne wannan uwan gida? Gashi zan wuce.
Na'am mai gida, har za ka wuce?
Ni wallahi zan wuce kasuwa ba.
To Allah ya kiyaye, Allah ya bada sa'a.
To abin darajar da rahmatu. Kin ji ban miki magana kuɗin cewa ne ba ko? Ko?
Ai tun da na ji ba kai magana ba na san ba su, Allah ya ba masu alheri.
To wallahi dai yanayin ƙasar ne haka, abubuwa duk sun taru sun cakuɗe, zalunci ya yi yawa. Ke kuɗin jiya ma da na shekaran jiya da na je sayayya ana bi na kuɗin kayayyakin kayan miya haka da na je sayayya. Yanzu haka ban ma san in na hita kuma ga dai shi dai. To Allah dai ya buɗe. Mu ƙasar nan tamu ba wuta, ba ruwa, ba hanya, zalunci ga kashe-kashen mutane, zalunci ya yi yawa cikin wannan ƙasa.
Ai
Kullum kwana kake da tunani kai.
Ai kada ka damu, rayuwa ce haka take zuwa, kowane lokaci za ta zo ta sauya, Allah dai ya bada sa'a.
To wallahi dan haka dai nake son dama da ke akwai haƙuri, ayi haƙuri da Allah. Rayuwar ce dole sai da haƙuri.
Ai, kada ka damu. To yayi, na gode, Allah ya tsare, Allah ya bada sa'a.
To insha Allah.
Najeriya a wanne irin hali muke a ƙasata? Ana kashe al'ummar nan yankin naji shiru.